Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ado Isa Gwanja. Masoya na mata, da wasu ɗan abubuwa suke faruwa, na samu labari, ko kuma in ce na saba samun labari. Kusan nayi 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 da shi wannan bawan Allah da yake wannan al'amari akan ya ji tsoron Allah ya bari. Ya nuna mini cewa shi bai shirya bari ba, kuma ya rasa wanda zai canja da shi, lallai sai da ni. Da sunana kaɗai zai yi, kuma ni kaɗai zai bata suna, ni kaɗai yake son ya ga na wulaƙanta, ni kaɗai yake son ya yi wa tozarci, ni kaɗai yake son ya zubarwa da mutunci. Zai ɗauki wata lamba yana kiranta lambar 080, 081, I mean, 6806 8001, 081 6806 8001. Dan Allah dan Annabi, mata, sai ku kiyaye da wannan lambar. Yana kiran ku yana ce muku shine ni, kuma yana muku WhatsApp call, ko ya kira ki video call yana cikin duhu, ya ce miki ba zai miki magana ba saboda Maimuna tana kallonsa. To Maimuna bata ma san da wannan abun ba, kuma ni bana irin wannan abun cikin dare, bana irin wannan rayuwar, bana irin wannan rayuwar da rana, ba kuma na yin ta da safe. Kuma ni ba zan kira mace in ce ta turo min hoton tsiraicinta ba. Wannan abin da yake yi, shi yana ganin shi ne daidai. Idan halinsa ne, sai mu ce Allah ya shirye shi. Idan kuma ba halinsa ba ne, Allah ya fi mu sanin yadda zai yi da shi. Idan tunaninsa ya wulaƙanta wani, dama ko sharri kake yi wa wani, ko zagin wani kake yi akan wani abu da yake yi, za ka tsinci kanka a cikin wannan abin da yake yi kafin ka mutu. Wannan alkawarin Ubangiji ne. Sannan idan kuma dan ya tozarta ni yake yi, ni Allah bai tozarta ni ba, kuma albarkacin Annabi da Alkur'ani ni ba zan tozarta ba. Kuma in Allah ya so ya yarda da mutunci na, zan mutu ina ganin mutuncin wani, wani yana ganin mutunci na. To mata, ku kiyaye da wannan lambar. Kamar yadda na gaya muku, zan ƙara gaya muku ita: 081 68068001. Idan mutumin nan ya ƙara kiran ku video call da daddare, kuka ɗauka, kuka ce masa, kuka amsa masa azinni ne, to kun yaudari kanku da kanku. Ni ba haka nake ba. Namba ta ba kowa ma ya san lamba ta ba, ba kowa ma ya san lamba ta ba. Ni waya ma bata damen ba. Wanda ma ya san lamba ta, ko yanzu ya kira ni zai ji ta forwarding. Yau kwana 4 ko 5 tana haka ban cire ba, saboda abubuwan da suke kaina sun fi ƙarfin tsaya ina ta waya. Kuma idan har zan tsaya ina magana, in dai har dan in kira mace in ce ta turo min hoton tsiraicinta na nemi ɗaukaka Allah ya bani, to Allah ya ƙwace ɗaukakan nan. Shi da ya ga zai iya yin haka, ya je, in halinsa ne Allah ya shirya shi, in ba zai shiryu ba, Allah ya san ta inda zai biye mana maganinsa. Sannan ku kiyaye da ita wannan lambar, kar ya ƙara kiran ku ya ce muku ni ne. Idan na yi posting yau na hoto, yau ina yin sa yanzu zai je ya ɗauke shi, zai je ya saka, ita tura wa mata iya cewa shi ne ni, shi ne ni, shi ne ni. Na yi duk iya bakin ƙoƙarin da zan masa, na ce ya daina, ya ƙi ya daina. Duk wani hanya da zan bi in same shi, ya yi blocking, ya rufe lambar kwata-kwata ma da zan bi in iya samun sa, balle in kuma tattauna maganar da shi. To saboda haka mata sai a kiyaye, mata a kiyaye, mata mutane na a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye. Ubangiji Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mana mutuncin mu da kimar mu da darajar mu. Allah Ubangiji ya kare mu ku, ya bar mun ku da rai da lafiya, ku shekara cikin jin daɗi, kuma in same ku dan gaɗaɗau. Saboda haka, assalamu alaikum. Ado Isa Gwanja har kullum.